Haske ga bayansa. Ina gode masa godiya mai ɗimbin yawa. Ina gode masa a bisa ni'imominsa safe da yammaci. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaida annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine na ƙarshen annabawa, kuma shine limamin malamai, kuma shine abin koyi ga duk wani mai sanyin tarbiyya. Allah ya salati a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda ya bar tabarkin da suka bi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ba da bayan haka, ya bayan Allah, ku ji tsoron Allah a karan kanku da 'ya'yanku, kuma ku gode wa Allah da ya sa satin da ya wuce aka dawo makarantu na boko da na firamare, na sakandare, na firamare. Ku tuna cewa ci gabansu a wajen ilimi da taimakon da za su yi wa al'umma ba zai taimaki kowa ba illa ya taimake ku tun kafin a fara rubuta musu lada. Idan kuka ɗaura su akan hanya, duk wani abin da za su yi na lada, ko za a ba wa ladan. Ku sani cewa da haka ku kula da su, ku kwaɗaitar da su san ilimi, ku sa su a hanya madaidaiciya, kuma ku ji tsoron Allah a wajen mu'amala da su. Ya bayan Allah, ilimi a cikin musulunci yana da matsayi, yana da manzila, yana da waje mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya sa neman ilimi ya zama ibada, kuma tattaki zuwa ga samun ilimi ya zama da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake faɗa mana a cikin hadisi, duk wanda ya bi wata hanya zai samu ilimi a cikinta, Allah zai sauƙaƙe masa wannan hanya ta zama gida za ta kai shi gidan aljanna. Muslim ya rawaito. Kuma ilimi shine farkon saƙo a cikin addinin musulunci da Allah Maɗaukakin sarki ya fara yi wa annabinsa wahayi a gare shi. Yace iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Hakika kai karatu da sunan Allah Ubangijinka wanne ya halicce ka, har zuwa aya ta 5, allamal insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam ilimin abin da bai sani ba. Ya bayan Allah, mu sani cewa ilimi fa gado ne na annabawa, kwarjini ne na malamai. Duk wanda ya samu wannan ilimin, ayyukansa za su ɗaukaka, kuma zai samu girmama, kuma zai samu ɗaukaka a wajen al'umma. Allah Maɗaukakin sarki na cewa a cikin Qur'ani, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Hakika Allah yana ɗaga wanda suka yi imani a cikin ku, kuma ya ɗaga wanda aka ba su ilimi darajoji bisa darajoji, ɗaukaka zuwa ɗaukaka. Wallahu khabirun bima ta'malun. Hakika Allah masani ne akan abin da kuke kautarawa. Kuma ya ƙara faɗa mana a cikin hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda yake Allah yake son sa da alheri, Allah zai bashi makamashin sanin addini, ko Allah zai sanar da shi fahimtar addini. Yayan uwa mu'minai masu albarka, da ilimi ake samun ci gaba, da ilimi al'umma take zama al'umma, da ilimi gwamnati take zama gwamnati, da ilimi duk wani mai mulki yake mulka. Amma idan babu ilimi, babu abin da zai canja, babu wani umarnin da za a yi, babu wata ɗaukaka da al'umma za ta samu. Ɗaukakar al'umma ba za ta zama ingantacciya ba sai ta samu ilimi. Mutane suna buƙatuwa ga ilimi kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake buƙatuwa ga abinci ko abin sha. Duk wani mutum yana buƙatuwa ga abin sha ne da zai ci a rana sau ɗaya ko sau biyu. Amma shi ilimi muna buƙatuwa ne da shi a duk lokacin da kake yin numfashi, tunaninka, hankalinka, nutsuwarka, hangenka, duk ilimi ake so ya zama yana kewaye da kai domin ka zama kai ka fitar da abu mai kyau duniya da lahira. ‘Ya'yan uwa da ‘ya'yan uwa masu makarantu, ‘ya'yan uwa masu kula da makarantu, ya malamai, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah ya ba ku amanar ‘ya'ya, Allah ya ba ku amanar ɗalibai, na ku ji tsoron Allah, ku ɗaura su a hanya madaidaiciya. Amma ta yaya za ku yi haka? Sai kun yi koyi da farkon malami a cikin wannan al'ummar. Wane ne farkon malami a cikin wannan al'ummar? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine farkon malami a wannan al'umma. Kuma makarantar da farko ya fara karatu a cikin ta ana kiranta Darul Arqam, wanda take kusa da Jabal Safa a cikin garin Makka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai haƙuri ne, ya kasance mai jin ƙai ne, ya kasance mai tawali'u ne, ya kasance mai fara'a ne. Bi abi wa ummi ya Rasulullah. Duk wani malami, duk wani mai makaranta, duk wani shugaba, duk wani mutum da yake so ya zama mutum, da yake so sunansa ya ɗaukaka, ba zai zama yayi abin koyi ba sai ya koma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ita zai sha, da ita zai kwankwada, da ita zai yi koyi, da ita zai bazar da addininsa akan bazan ƙasa. Muawiya ibn Abi Sufyan ya rawaito a cikin hadisi ya ce a lokacin da ya kuskure a cikin sallah, ya ce bai taɓa ganin wani malami ba gabaninsa ko kafinsa da ya iya koyarwa, da ya iya nutsar da mutum kamar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A lokacin ya kuskure a cikin sallah, ya ce manzon Allah bai dake shi ba, manzon Allah bai ƙi shi ba, manzon Allah bai zage shi ba.
Amma abu ɗaya ya faɗa masa cewa wannan sallah ce ba a yin magana a cikinta, a cikin natsuwa, a cikin fara'a, ba tare da ɓata rai ba. Wannan manzon Allah kenan. Ko manzon Allah tsaya da amincin Allah tabbata shine mafi alherin malamai. Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ya ce bai taɓa haɗuwa da manzon Allah ba tsira da amincin Allah tabbata a gare shi sai ya ga fuskarsa tana murmushi, sai ya ga murmushi a cikin fuskarsa. Ya kai malami, ya kai mai makaranta, ya kai wanda kake tarbiyyar da ɗalibai, kullum fuskar ka ta zama mai fara'a, kullum ka zama kana fara'a domin ka ja ɗalibi. Shi ɗalibi ba a ɓata rai, ba a nuna masa cewa ba daidai yake ba, amma da fara'a za ka ja shi har ya fahimta. Wani ba da wahala yake fahimta ba, wani shi da cikin sauƙi za ga ya fahimta. Ya kai malami, ka kiyaye wannan. Kuma har yanzu manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ne khairul murabbi. Idan kana son ka ba tarbiyya, idan kana son ka gina aya, kai kori da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, saboda cewa yake yastiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar kuma matsa, wa bashiru wala tanfiru, ku zama kuna albishir kar ku zama masu tsoratarwa. Ya ku ƴan uwa malamai masu ba tarbiyya, ku ne fa masu tarbiyyar yara manyan gobe. Yara manyan gobe suna gaban ku, ku ne za ku ɗaura su a hanya madaidaiciya. Idan kun ba su tunani mai kyau, al'umma za ta yi kyau. Idan kun ba su tunani mara kyau, al'umma ta ruguje. Allah ya kiyashe mu. Don haka ku sani cewa wannan nauyi da yake kanku, idan kun yi shi mai kyau, za ku samu lada. Idan sun yi aiki mai kyau su ma yaran, har yanzu za ku samu lada. Saboda hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da cewa man da'a ilal huda, duk wani wanda ya kira zuwa ga shari'a, yana da kwatankwacin ladan kwatankwacin duk wanda ya bi shi, la yanqusu zalika min ajrihim shay'a. Ba za a rage wa wannan matan suka bi shi ba wani lada da za a rage musu. Kai ma za ka samu lada. Idan yanzu ka ɗauki yara ka biya musu makaranta, duk ilimin da wannan yaran suke yi suka yi kuma nan gaba suka amfanar, kai ma za ka samu ladan yana zuwa gare ka free of charge, babu wani interest a kai. Don haka a nan ina kwaɗaitar da masu kuɗi da duk wanda yake da himma ya yi ƙoƙari. Yara nawa ne suke waje, an koma makaranta, amma za ga wasu a bakin titi. Wani ma hanyar bai ma san an koma makaranta ba, saboda iyayen ba su da nauyi, ba su da ƙarfi, ba su da ikon abin da za su ba su shiga makaranta. Wani ma ta ciyarwa yake. To a nan ya kamata duk al'umma su haɗu mu cire out of school yaran da ba sa zuwa makaranta, mu cire su daga zuwa makaranta. Ba wai ka je ka amfana da siyasa ba, ko ka samu wani mai kuɗi ya amfana da kai, ko ka samu wani abu. A'a, mu duba al'ummar mu, yara nawa ne ba sa zuwa makaranta, yara nawa ne suke yawo a bakin titi, yara nawa ne ba san ma me suke yi ba. Idan muka yi haka, muka saka su a makaranta, muka ilmantar da su, nan gaba ba za ga ana kuka ba, nan gaba ba za ga ana babu rashin aiki ba, nan gaba ba za ga babu rashin abin yi ba. Amma saboda muna da yara da yawa da ba sa zuwa makaranta, don wani ya ƙi aiki mai kyau, wa zai sani, wa zai fahimta, waye zai gane? Saboda marasa shi wanda ba sa zuwa makaranta sun fi kowa yawa. Amma idan kowa ilimi, dole a daidaita al'amura, dole abubuwa su yi daidai, dole kowa ya fahimci rayuwa. Don haka mu yi ƙoƙari mu taimaka wa makarantu su zama suna riƙewa, kowa ya ɗauka, duk wani mai kuɗi, duk wani society na unguwa su zama suna da scholarship da za su ke ba wa ɗalibai marasa shi. Idan za su yi haka, za su ga sun tallafa ko da da yara guda 10 ne a fara har zuwa nan gaba. Allah ya ba mu ikon yin haka. Har yanzu kuma mu sani cewa a cikin hadisi an Abi Imamah al-Bahili radiyallahu anhu, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce mana: inna Allah wa mala'ikatihi wa ahli samawati wal ardi hatta namlati fi hujriha. Allah madaukakin sarki da mala'ikunsa da mazowa sammai da mazowa kasai da tururuwa da take cikin gidanta da kifi da yake cikin ruwa suna yin salati ko suna addu'a ga wanda yake koya wa mutane alheri. Wannan ba ko sai malami ba, kai ma kanka kaga wannan yaron da kake so a kasa shi a makaranta, ka sa shi a makaranta, kai ma fa kana cikin wannan roma. Kaga wannan abu ne mai kyau, ba dole sai malami ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu samu wannan roma. Allah ya ba mu iko. Ya malamai, ku sani cewa abin fa da aka ɗaura muku amana ce akan ku, kuma koyarwa daman dole sai da amana. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Haƙiƙa mun ɗaura amana akan sammai da ƙasai da duwar watsu, sai suka kasa riƙewa. Sai an adam ya ce shi zai riƙe, saboda shi ya kasance mai zaluntar kansa ne a kowane lokaci. Ya Allah, Allah madaukakin sarki yana faɗa mana da haka domin mu sani cewa amana tana da muhimmanci. Idan an baka amana, ka isar da ita. Wannan ɗaliban da kake koyarwa ko wannan ɗaliban da suke gabanka amana ne, Allah zai tambaye ka akan wannan amanar. Mu sani don haka malami, ka yi ƙoƙari ka sa duk wani ƙarfinka da za ka iya a wajen fahimtar da ilimi, ka sa duk wani ƙoƙarinka da za ka yi domin yara su amfanu. Da haka kuma ka samu hanyoyin koyarwa mai sauƙi da yara idan ka koyar da su ta wannan hanyar, za su fahimta kuma za su amfana. Kuma ka sani cewa Wannan 'ya'yan ka jawo su a jiki, ka ba su ladabi. Amma ta yaya za ka ba su ladabi? Ayyukanka su fi maganarka. Idan ka faɗa abu, idan kana abu, ka dinga aikatawa, ba ka faɗa ba, ba ka aikata ba. Don haka shi malami daman koyarsa ake. To don haka duk abin da zai koya wa 'ya'yanmu, ya yi ƙoƙari ya kasance cewa a aikace yake yi, ba a baki ba. Idan ya zama aikinsa ya fi, to 'ya'yanmu za su ɗauka kuma za su amfana mai kyau. Ya ku iyaye, ya ku wanda kuke kula da yara, ya ku wanda kuke ɗaukan scholarship na yara ku biya su, ku sa su a cikin makaranta, ku sani cewa ku sa musu soyayyar ilimi, ku sa musu girmama malamai. Ku sani cewa girmama malamai shine zai taimake su duniya da lahira. Kuma ku yi haƙuri, saboda za ku samu ɓacin rai, za ku samu abin da ba kwa so, saboda kullum kana biya, kullum kana biya, ranka zai ɓaci. Za ka ce kai ka gaji, yaran nan baya ƙoƙari, yaran nan baya amfana, yaran nan kaza, kai ka ma daina bayarwa. To ka sani cewa idan fa kana bayarwa fa, lada kake so ka samu a wajen Allah. Allah zai baka ladan abin da kake ciyarwa, saboda sadaka ce, ko da a cikin abinci ne, ko da a cikin abin sha ne, ko da a cikin tufafi ne, kai ko da a uniform ɗin makaranta ne, ko takardun makaranta ka siya fi sabilillah, Allah zai baka lada. Saboda hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Iza anfaqa rajulun ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya lahu sadaqa." Idan mutum ya ciyar da iyalansa da niyyar samun lada, sadaka ce a gare shi. Don haka dan ka ciyar, dan ka ba da kuɗin makaranta, dan ka kyautata wa wani, lada za ka samu a wajen Allah. Haka ta cewa kana bayarwa baya dawowa, amma yana dawowa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ku sani cewa ilimi fa nauyi ne babba da ya ƙunshi mutane guda uku. Ya ƙunshi malami, ya ƙunshi al'umma, ya ƙunshi iyali. Dole ilimi ba zai tafi ba sai an haɗa mutanen nan guda uku. Idan malami ya iyaye su jajirce yaro ya zama ya natsu, sannan kuma al'umma su taimaka domin natsuwar yaro. Amma duk inda aka samu tangarɗa a wajen ɗaya daga cikin guda ukun nan, to an samu matsala. Yasa idan kaga yaro baya zuwa makaranta, ko kaga yaro na shaye-shaye, ko kaga yaro an faɗa an yi jarabawa baya ci, to ka tabbata an samu matsala a cikin ɗaya daga cikin guda ukun nan. To dole al'umma kuma ba za ta ginu ba, ba za ta tsaya akan daidai ba, sai al'umma ta tsaya akan guda ukun nan. Allah ya ba mu ikon haka. Saboda hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mana, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Kowa fa mai kiwo ne, kowa kuma yana da nauyi akan abin da yake kiwo. Shi limami yana da nauyi akan sa, kuma yana da nauyi akan abin da yake kiwo. Mai gida yana da nauyi akan dangin, akan ahalinsa, matarsa ce, ‘ya'yansa ce, ya ƙoƙari ya sa su a hanya madaidaiciya. Kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiyon da Allah ya bashi. Mace a cikin gidanta, mijinta ya bata amanar ‘ya'ya, ya bata amanar kayan abinci, ya bata amanar kulawa da gida a lokacin da baya nan. To ta sani cewa fa duk abin da ta yi ba da saninsa ba, duk abin da ta yi ba daidai ba, Allah zai tambaye ta akan wannan abin. Kuma a ƙarshe ina wasulci da 'ya'yanmu maza da mata ɗalibai, sani cewa shi fa ilimi, idan ka yi ilimi, Allah zai ɗaukaka sha'aninka, zai inganta maka mu'amalarka. Don haka ka riƙi ilimi, don haka ku riƙi ilimi kamar riƙon wanda yake jin ƙishirwa. Mutum na tafiya a cikin sahara tun safe bai sha ruwa ba, ka zo ka ba shi ruwa, ai bai san ma ta ina zai fara ba. Zubawa zai a jiki, sha zai yi, a rikace yake. To don haka yara su yi ƙoƙari su riƙi ilimi kamar mutumin da yake jin ƙishirwa. Kaga duk inda suka ba su wannan ruwan suka riƙe shi, ai ba za su yi saka-saka da shi wani ya ƙwace ba. To don haka mu yi ƙoƙari mu sa 'ya'yanmu akan haka. Kuma mu sani cewa idan 'ya'ya suka riƙi ilimi, su yi ƙoƙari su yi koyi da ladaban ilimi. Saboda ladaban ilimi shine farko mutum ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ya sa ya ilimi, kuma ya zama yana tauhidi, kuma ya zama yana da ikhlasi, kuma ya zama yana da tarbiyya, kuma ya zama yana da tawadu, kuma ya zama bashi da girman kai. Idan ya san wannan ladaban, Allah zai bashi ikon yin ilimi. Kuma ya sani cewa ɗalibai su sani cewa lokaci fa mai amfani ne, ba kowane lokaci za ka bar shi a banza ba. Don haka duk lokacinka ka yi ƙoƙari ka neme shi a wajen ilimi. Duk abin da ba zai taimake ka ba, kar ka kawo shi cikin rayuwarka. Ya bayan Allah, mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya ce a yi salati a gare shi, duk wanda ya salati ɗaya Allah zai masa 10. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في المرسلين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan masallaci, ya Allah, ka mai da shi gidansa lafiya. Ya Allah, idan ka bai masa albarka a shekarunsa, kai masa albarka a iliminsa, kai masa albarka a dukiyarsa. Ya Allah, ka ƙara mana lafiya. Ya Allah, idan ɗan kasuwa ne, ka bashi alheri da albarka a cikin kasuwancinsa.
Idan ma'aikacin ofis ne, ka bashi alheri da albarka a cikin ofis ɗinsa. Idan wanda yake nema ne bashi da wanda zai bashi, ko ɗan kasuwa, ya Allah ka bashi alheri a cikin abin da yake nema. Ya Allah, muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna da wanda suka riga mu gidan gaskiya daga iyayenmu da kakanninmu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah ka sa makwancinsu ya zama rauda min riyadil janna wala hufatan min hufatin nar. Ya Allah, wanmu da yake shugabanci da duk wanda yake kulawa da yan agaji da masu ɗaukan kyamara da ku da kuke zuwa, ya Allah ka kalli zuciyarmu zuwa ga mafihi khairan lil islam wal muslimin. Ya Allah, muna da buƙatuwa na alheri, wani su wasu suna bayyane, wasu ba sa bayyane. Ya Allah, kai ne ka fi mu sani da gare su. Ya Allah ka amsa mana buƙatunmu. Ya Allah ka share mana hawayenmu. Ya Allah kada ka gama inda ka hane mu, kada ka rasa mu inda ka umarce mu. Ya Allah ka ba mu kyawawan, idan tamu ta zo ka sa mu cika da kyau da imani. Wa akhir da'awakum alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yarhamuni wa yarhamukumullah.